Kuma ba tsarin Ƙur'ani ba ne, ba tafarkin Ƙur'ani ba ne ka kama wani abu waɗanda wasu ke ganin ƙimarsa da darajarsa da mutuncinsa ka tsine mashi. Allah bai da wannan tsarin ba. Ƙur'ani bai da wannan tsarin ba. Dukkanin wani abin da wani ke ganin girmansa, to kai haramun ne ka zo ka ci mutuncin wannan abin. Abin da Allah ya faɗa mana shine ƙarshen lalacewa cikin ababen da suka lalace shine wani abu da aka aje a makofin Allah, a matsayin Allah, aka ce wannan shi ma na irin aikin da Allah ke yi. Wannan abun in ka zage shi, Allah ya ce ka zage Allah ne kai tsaye. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Ba daidai ba ne ka kira ka ce da wane da wane dukka tsine masu albarka, ba daidai ba ne. Da kaza da kaza da kaza ka tsine masu albarka, ba daidai ba ne. A ƙur'anance fa nake maka magana, ba ra'ayi ba. Ra'ayi kam na malamai ya sha bamban, ra'ayi na mabiya ya sha bamban. Shi wani mabiyin ba wai ka ce masa ga ma'anar ayan nan ba, shi ba shi ba ne damuwarsa. A ka ce da kaza da kaza da ka ce da kurege da zabo da akuya da tantabara duka dabbobi ne, sai ce maka gaskiya ne. Ka gane ai? Ka ce masa da tantabara da ɗawisu da agwagwa, ka gane ai, da talotalo da su hasbiya da su mujiya duk tsuntsaye ne, sai ce gaskiya ne. To ina ilimi a nan? Ah, da agwagwa da tantabara da talotalo dama wace ba tsuntsu ba ne? Ya za ka ɓata ma kanka lokaci wajen ambaton waɗannan? Ba shi ba ne aikinka. A aikinka ka an karar da mutane abin da ba su gane ba su gane. Wannan ita ce shari'a, wannan kuma shine Qur'ani, wannan ita ce karantarwa ta Alƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka aiko shi da saƙon Alƙur'ani, da ya ɓata lokacinsa wajen raddi da martani wa Yahudawa da Nasara da mushrikai, da saƙon bai je inda ya kamata ya je ba, da sahabban ba su ma fahimci ina saƙon ya sa gaba ba. Amma kullum ta sukansa suke, shi kuma ta wa'azantarwa yake yi. Ta hanya haka ake cin nasara. Ɗan uwa, duk lokacin da ka kama hanya ka yi gaba, idan ka ji wani ya zungure ka, ƙyale shi, yi ta tafiyanka. Wallahi in ka kuskura kana waiwaye, wani da ka dawo ba in ya riƙe ka, wallahi ba za ka koma inda ka baro ba. Shi dama ba zai je wurin ba. Kai da ka tafi haushi yake ji, da ka dawo sai ya riƙe ka katakam, ya hana ka isa. Kuma so da yawa, so da yawa wanda duk kaga ka taka wani mataki ya zage ka, to bai taka matakin ba ne. Inda shi ya taka matakin baka jin komai. Ya so ya kai matsayi ne bai iya zuwa ba. In uwa, mu riƙe Allah katakan, mu riƙe Alƙur'ani, mu bauta ma Allah da Ƙur'anin nan. Ana bauta ma Allah da Ƙur'ani a kuma tafi aljanna. Wanda ya ce ba haka ba, shi ma ra'ayinsa ne, ya je karanta da al'umma cewa ana karanta ba a fahimta Ƙur'ani shi kaɗai sai da wani abu. An ba wa kowa dama ya karantar, ba haka ba? A wannan ƙasa tamu Najeriya an ba ma masu ganin cewa Allah na da ɗa dama su je su kira al'umma zuwa ga wannan addinin su, ba ba su dama ba. Masu cewa Allah uku ne, an ba su dama su kira al'umma kan wannan tsarin, ko ba ba su dama ba? Saboda haka kowa ya je ya kira al'umma a ɓangaren da ya gane. Ba da faɗa ake saita al'umma ba, bal ana saita al'umma ne da ilimi. Da ilimi ake saita al'umma. Zagi baya yi, zagi baya yi. Tun ana zagi tsakanin wannan ɓangaren da wannan ɓangaren, yanzu har zagin ya dawo cikin gida, cikin gida. Har wani na gaya ma wani ya ce wallahi ka shiga taitayinka, idan har baka shiga taitayinka ba wallahi zan buɗe ma gindi a kasuwa. Wallahi haka wani ke faɗa ma wani malami, kuma ƙungiyar su ɗaya, gidan su ɗaya, tafiyar su ɗaya. Me ya jaza wannan? Rashin aikin yi. Allah ka datar da mu.